Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke sarare akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran. Jami'an tsaro a Najeriya sun sanar da samun nasarar kashe babban na hannun daman Bello Turji da kwamandojinsa da ƙarin 'yan ta'adda kusan 200. Hukumar WFP ta yi gargaɗin ƙarewar abinci da ake tallafawa 'yan Sudan da ke gudun hijira a ƙasashe makwabta. A karon farko Isra'ila ta amsa laifin kashe Falasɗinawa da ke layin karɓar abinci a Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar fansan yamma da ke fafatawa da 'yan ta'adda a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya ta samu gagarumar nasarar fatattakar su, inda ta kashe babban kwamandan su Yalo Dan Bukulu tare da wasu ƙarin kwamandoji shida da kuma mabiyansu 182. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Bayan nasarar da 'yan sa kai suka cimma wadda ta ba su nasarar halaka babban kwamandan 'yan ta'adda Yalo Dan Bakwalo, al'ummar jihar Zamfara sun bayyana yadda suka ji da wannan nasara.
Alhamdulillah, kana magana da Jamilu Isa 'yar Katsina daga Zamfara State, Bungudu Local Government. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ba mu shugabannin da suka dan jajircewa yanzu a wannan matsaloli da suka sha mana kai, domin mun shiga mawuyacin hali, mafi yawan mu mun baro garuruwan da muke. Ma a yanzu gagarumin sassaucin da aka samu na fatattakar da an ta'addar da ake yi, ga muna koma ƙauyukan mu, muna nome nome, muna neman abin da muka ci.
Sunana Sama'ila Hussaini, karamar hukumar mulkin Bungu. A ɓangaren tsaro gaskiya sai dai mu kara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a inda muka samu kanmu, gaskiya mun samu ci gaba ƙwarai fiye da inda an kai.
Sai dai a nashi ɓangaren Awwal Garba Alhazai Shinkafi cewa ya yi.
To muna jin daɗi sosai bisa ga labarai da muka ji na cewa an samu nasarori irin na kashe wasu kwamandodi. Propaganda da ƙarya ta yawa cikin lamarin. Akwai abubuwan duk da ba a yi waɗanda ake ta yaɗawa cewa an yi.
Fatan da al'umma ke yi da ya ƙasar jami'an tsaro su zage damtse wajen ganin an samu dawwammamiyar zaman lafiya ta hanyar samun nagartaccen tsaro a faɗin ƙasar. Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa.
To har yanzu a Najeriya, inda gamayyar jagororin adawa ke shirin shiga jam'iyyar ADC a hukumance a gobe Laraba, a ci gaba da shirye-shiryen da suke na ganin sun kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Majiyoyi da ke da masaniya kan lamarin sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa da yawa daga cikin shugabannin adawar sun amince da jam'iyyar ADC. Wannan dai ya biyo bayan tunanin da suke na cewa ba lallai hukumar zaɓen ƙasar INEC ta iya yi wa sabuwar jam'iyyar da suke yunkurin kafawa ta ADA rajista ba akan lokaci kamar yadda dokokin zaɓe suka tanada. Tawagar 'yan adawar da aka kafa a ranar 20 ga watan Maris ɗin 2025 ta ƙunshi tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Peter Obi da kuma tsohon gwamnan Kaduna El Rufa'i da dai sauransu. A jihar Plateau a Najeriya dai, ɗimbin matasan 'yan kasuwa ne suka gudanar da zanga-zangar lumana a yau Talata domin nuna rashin amincewarsu a game da yadda mahukuntan jihar suka buƙaci su bar wuraren kasuwancinsu a wani ɓangare na babbar kasuwar Jos da ta yi gobara 'yan kwanakin da suka gabata. Daga Jos, wakilinmu Muhammad Tasi'u Zakari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan shine irin ɗaga murya da wasu ɗimbin 'yan tireda da ke kasuwanci a babbar kasuwar Terminus da ke garin Jos, jihar Plateau ke yi yayin wata zanga-zangar lumana da suka gudanar a yau. To ko me ya sanya suka yi haka?
Sunana Usman Ahmad, mu ne wanda itila'i na wuta ya fada ma. Bayan itila'i na wuta muka koma gurinmu muka zauna muka ci gaba da kasuwanci. Yau sai muka wayi gari kuma ce wasu gwamnati he suka zo mana da magana cewa sai mu tashi a gurin ma duka, gwamnati da ta sake sabon aiki. Shi yasa muka gaya wa matasa, su ne majority dama masu shaguna a gurin, kowa ya fito ya gani me zai yi wa kansa.
Shin yaya ƙungiyar 'yan kasuwa ke kallon wannan zanga-zangar? Alhaji Mustapha Ibrahim shine shugaban ƙungiyar.
Yau da safe na fito kawai sai na ji ana zanga-zanga. Wannan falo da aka ce za a rusa shi yasa mutane suka fito suna zanga-zangan da cewa su ba su yarda da wannan guri da ake cewa za a rusa ba, a ba su yi kasuwancin su. In kuma aiki za a yi, to lallai a zauna tabbatar ma mutane cewa Za sai mu ce mu yi haƙuri, mu saurari gwamnati, mu mata addu'a Allah ya bata nasara a wanda.
Kowane mataki hukumar kasuwar ke ɗauka?
Sunana Magna Yusuf Wamil, General Manager na Jos Main Market Authority. Mun yi zama da shugabanni na wayannan matasa da kuma na ita wannan Terminus Market din. Kowa ya yi haƙuri, mutane su kwantar da hankalinsu, gwamnati tuni ta riga da ta ɗauki mataki. Wani wanda yake wancan kasuwa da wuta ya ƙone mai kaya zai samu wuri cikin kasuwan nan.
An dai gudanar da zanga-zanga ce ba tare da ta da wani rikici ba. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai kuma Mali, inda majiyar sojin ƙasar ta bayyana cewa wasu da ake zargi masu ikirarin jihadi ne sun kai munanan hari akan wasu sansanonin dakarun soji a wasu garuruwa da ke yammacin ƙasar. Nasir Sani ya sake dawowa a wannan rahoto.
Harin na baya-bayan nan na ɗaya daga cikin hare-haren da 'yan ta'addar suka kai a ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji a yankin Sahel da ke fama da ɗauki ba daɗi da masu ikirarin jihadi. Ƙasar ta Mali dai ta shafe gwamman shekaru a cikin hare-haren gungun 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da 'yan aware da kuma tarin masu aikata miyagun laifuka. A baya-bayan nan ne masu ikirarin jihadin na Mali suka ɗauki alhakin kai wasu hare-hare guda biyu da aka aikata a wani sansanin sojin ƙasar a watan da ya gabata. Ko da shike harin na wannan Talatar babu wata ƙungiyar ta'addanci da ta ɗauki alhakin aikatawa, duk da zargin da aka yi akan duk wanda ya kai harin na da alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'addan JNIM. Sai dai sojin na Mali a cikin wata sanarwa da suka fitar sun bayyana cewa duk da munin harin da aka kai a safiyar yau Talata, ba a yi nasarar kashe soji ko guda ɗaya ba.
To a jihar Diffa da ke kudancin jamhuriyar Nijar, matasa akalla guda 50 da suka hada da mata da maza ne suka kammala samun horo akan yadda za su sarrafa madara domin samar da nau'uka daban-daban na abinci. Umar Sani ya hada mana wannan rahoto.
Ɗaliban jami'a na daga cikin waɗanda suka samu wannan foron. To ko waɗanne abubuwa za a iya samar ta hanyar sarrafe-sarrafen kayayyakin da aka samu daga dangin madara? Abdulnasir Umaru, masani kan harkar da ta shafi dabbobi.
Misali, ana musanya ta daga irin yadda aka tatso nono kenan, ana musanya shi a sake mishi yanayi wanda zai iya kasancewa ana iya a ajiye shi ya jima. Kenan ana iya a yi cuku, ana iya a yi mai, kuma ana iya a yi madara wadda ana amfani da ita wajen sha, wajen yin wasu buƙatu.
Jihar Diffa na kunshe da ɗimbin arzikin dabbobi, saboda haka in ji Hadiza Rahman mai forasuwa, shirin na da matuƙar muhimmanci.
To madara ɗanye ake so a samu, an tatso ta ainihi daga dabba. Akwai wani abu yana nan cikin kayan cikin dabba yake. Yawa ana ce mishi kayyat ne. A haɗa shi da wasu kayan ƙamshi hakan ga saboda a jiƙa. To jiƙon nan da za a yi zai yi kaman kwana 2 yana jiƙe saboda a samu abin da ake buƙata. Ita ce za a kawo a haɗa da wannan nono sabo mai kyau tsaftatacce, kuma aka haɗa shi shine zai ba da wannan abin da ake son da zai ba da cuku. Kenan aka yi wannan hutun ya haɗu, kenan zai kwanta ne. Sai a kawo maraki haka, sai a zo a zuba wannan abin da aka samu sama, za a tai a shanya shi ne a rana ake so ya sha iska ya bushe.
La'akari da yadda zaman kashe wando ke ƙara haɓaka, ana sa ran idan wannan foron yakan kama ya iya samar da aiki ga ɗimbin matasan jihar Diffa.
To yau Talata ne Ghana ke bikin ranar addu'o'in ƙasa domin nuna godiyarsu ga Allah kan ci gaban da suke samu a harkokin addini da kuma rayuwa. Bikin, wanda shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya jagoranta, ya mayar da hankali kan gudanar da addu'o'i a faɗin ƙasar a manyan majami'u da masallatai a babban birnin ƙasar Accra. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta yi gargaɗin cewa rumbunan abinci da ake tallafawa 'yan Sudan da ke gudun hijira a ƙasashe huɗu makwabta na gab da ƙarewa nan da 'yan watanni, muddin ba a bayar da sabon kunshin tallafin da ake buƙata ba. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban sashen kula da kai ɗaukin gaggawa na hukumar ta WFP Sean Hughes ne ya yi wannan gargaɗi yayin ganawa da manema labarai a birnin Geneva, inda ya ce akwai buƙatar ƙasashe masu ƙarfi da sauran hukumomi su gaggauta samar da tallafin dala miliyan 200 cikin watanni 6 don kaucewa sabon bala'in yunwar da ke neman afkawa sansanonin 'yan gudun hijirar Sudan da ke ƙasashe makwabta. Sansanonin 'yan gudun hijirar da ke cikin tsananin buƙatar ƙarin tallafi suna ƙasashen Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Masar da Habasha da kuma Libya, inda hukumar WFP ta ce kayayyakin abincin da ke rumbunanta na iya ƙarewa cikin watanni 2 saboda katsewar tallafi da take samu. Ƙididdiga ta nuna cewar 'yan Sudan fiye da miliyan 4 suka tsere daga ƙasar saboda yaƙin basasar fiye da shekaru 2 tsakanin sojojin gwamnatin da 'yan tawayen RSF.
A halin yanzu kuma miliyoyin 'yan Sudan ɗin na samun mafaka ne a ƙasashe bakwai, ciki har da makwabtansu huɗu da muka ambata a baya, sai kuma Sudan ta Kudu da Uganda da kuma Chadi.
Hukumar binciken manyan laifuka ta Kenya ta sanar da kame mutane 485 da ke da alaka da zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma da tashe-tashen hankula a Larabar da ta gabata. Daraktan hukumar Mohammed Amin ya bayyana cewa tuni aka gurfanar da mutane 448 a gaban kotu, yayin da sauran 37 ɗin ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Laifukan da ake tuhumar su da aikatawa sun hada da kashe-kashe, ta'addanci, fyaɗe cikin gungu, sace-sace da dai sauransu. Afirka ta Kudu ta nemi Trump ya tsawaita wa'adin fara aikin harajin Amurka wanda zai fara aiki ranar 9 ga watan Yuli domin samun damar tattaunawa kan yarjejeniyar kasuwanci da Washington ɗin. Trump dai ya sanya harajin kashi 31 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigarwa ƙasar daga Afirka ta Kudu a watan Afrilu, a wani ɓangare na harajin da ya lafta wa ƙasashe a faɗin duniya, wanda kwanakin baya jirkinta wa'adin fara aikinsa zuwa kwanaki 90 don ba da damar tattaunawa da ƙasashe. To sai dai Afirka ta Kudu ta ce tana son kulle yarjejeniya da Amurka wadda za ta ba ta damar cire haraji kan wasu abubuwan da take shigarwa ƙasar. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da fara bincike a game da harin da dakarunta suka kai kan wata cibiyar intanet da ke yankin Gaza, lambarin da ya sanadiyar mutuwar ɗimbin fararen hula a jiya Litinin. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kare lafiyar fararen hula ta Falasɗinu ta ce wasu daga cikin makaman da Isra'ila ta harba a jiya Litinin sun faɗa kan kasuwar kwamfuta ta Albaka da ke gabar teku da ke birnin Gaza. Kuma a wannan cibiyar kaɗai mutane 24 suka rasa rayukansu. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun rundunar sojojin Isra'ila ya shaidawa kamfanin dillalancin labaran Faransa cewa tabbas sun kai hare-haren kan wurare da dama da dakarun Hamas ke fakewa don gudanar da ayyukansu a Gaza. Amma sun ɗauki dukkan matakan da suka wajaba domin takaita illolin farmakin ga fararen hula. Ahmed Al-Nairab, mai shekaru 26 a duniya kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu a wannan farmaki, ya ce lokacin da aka kai harin akwai ɗimbin mutane da suka haɗa da masu shan shayi da kuma waɗanda suka zo domin sadarwar intanet. Ahmed ya ci gaba da cewa abin da ya faru a wannan wurin ba da bambanci da kisan kiyashi. Yana mai cewa a dukkan inda ka duba sassan gaɓoɓi da kuma gangar jikin mutane ne, yayin da waɗansu daga cikin gawarwakin ke ci da wuta, kana wasu ke kwance jina-jina.
Hukumar kula da ilimin kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta ce wuraren da aka keɓe domin adana kayan tarihi da al'adu na fuskantar barazanar ambaliya ko kuma ƙarancin ruwa. UNESCO ta ce kashi 73 na wuraren da ke kan tudu da suka kai 1,172 a faɗin duniya, kowannensu na fuskantar akalla barazanar ruwa ɗaya da suka haɗa da ambaliyar ruwa daga koguna da suke makwabtaka da su da kuma ƙarancin ruwa. Hukumar kula da yanayi ta Faransa ta sanya birnin Paris da wasu ƙarin yankuna na ƙasar a jerin wuraren da ke cikin haɗarin gamuwa da mummunan yanayin zafi. Bayanai sun ce daga ranar 1 ga watan Yuli yanayin zafi zai iya kai ma'aunin Celsius 41, abin da ke da matuƙar muni a tsakanin ƙasashen Turai. Fati Anisat, mazauniyar birnin Paris na Faransa, ta bayyana mana halin da ake ciki.
To lalle wannan kwanan biyu a nan a ƙasar France gaskiya ana mana zahi. In na ɗauki misalin yau da gobe, muna cikin canicule, abunda nasaru ke ce ma canicule, kenan zahi mai tsanani. Shi canicule kin kamar in da sahe temperature kin ta kai 38 kuma a dare batta sabka a ƙasa da 20. To lokacin nan ne ake haɗi canicule. Kamar yanzu zahin ya yi yawa, don a yanzu ma da nake maka zance a birnin Paris yau za a yi thermometer zai kai 40, amma kuma abin da kake ji, zahin da kake ji a cikin jikinka in ka huta kamar yana kai 43, kuma da dare baya sabka yana kai ha 22, 25 duka cikin Faranshi. Kenan kwanan ma da kake ba kwana ba ne mai gyara jiki, tunda bakka kwanan kirki kana zuwa zahi ya yawa. Ana gaya ma mutane dai da su yi hankali, paske ka san irin wannan zahin a nan garin da ba a saba ba bige mutum yake nan da nan sai kaga ka haɗu, don wasu in kama suna da manya-manyan cututtukan nan ko kuma in sun tsuha abun hakai su yake kabari.
Fati Anisat, mazauniyar birnin Paris. Wani sabon rahoto ya ce akalla mutane miliyan 14 ka iya rasa ransu zuwa nan da shekarar 2030 a sakamakon ƙarancin kayan tallafi da za a samu bayan matakin Amurka na janyewa daga sanya kuɗaɗen bayar da tallafin. Rahoton binciken ƙwararru da mujallar The Lancet ta wallafa ta ce matuƙar Amurka bata sassauto kan kujerar naƙin da ta hau ba, ba shakka za a iya samun yawan wannan mace-mace. Rahoton ya ci gaba da cewa bayan da Amurka ta naɗe hannunta, an samu ragin kaso 83 cikin 100 na yawan kuɗaɗen tallafin da ƙasashe da kuma hukumomi ke bayarwa, musamman kayayyakin lafiya da kuma abinci. Karfe 5 da mintuna 15.